Tuhibbul afwa. To wannan ita ma siffa Allah ce, afuwu ne, mai yin rangwame ne kuma yana son rangwame. Shi afuwa ma malamai suka ce takan haura gafara. Saboda ita aka yi gafaran zunubi, in kiyama ta tashi sai an karanta wa mutum kayi kaza kayi kaza, amma an yafe maka. Amma ita afuwa an ma shafe shi gaba ɗaya, kamar yadda za a rubuta allo a goge. Ko a kiyama ma za a tada abin wato Allah haka yake. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake gaya mana ga irin yadda Allah wanda ya aiko da wannan addinin ya aiko Annabi alaihi salatu wassalamu, ga irin yadda ake ta'amali da shi. Sai Annabi alaihi ya gaya mana kalmar da da ita Bukhari ya gama littafin na Sahihul Bukhari, shine kalimatani kafifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi. To ga yanda ake mu'amala da shi. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshe, ma suna da tsananin nauyi a cikin mizanin bawa ranar alkiyama, ko a nan ma za suna da nauyi sosai. Sannan kuma Ubangiji Arrahmanu yana son su, sai ya masa kirari da kalmar Arrahmanu, na nuna cewa Allah da wannan siffa yake da kuma ita yake mu'amala da halittarsa gabaki ɗaya. Sannan abin da yake ƙara nuna mana yanda Ubangiji yake da karamci, yanda wannan rahamar tasa take, shi siffarsa ce haka. A hadisi wanda Abu Idris al-Khulani ya zo da shi, wanda Annabi alaihi salam yake faɗa, hadisi ne kudusi, wanda Allah da kansa ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman. Ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci, ni na halicci kowa, ni na halicci komai. To a duk da wannan na fi kowa ƙarfi, na fi kowa iko, na fi kowa mashi'a, na fi tuhibbul afwa. To wannan ita ma siffa Allah ce, afuwu ne, mai yin rangwame ne kuma yana son rangwame. Shi afuwa ma malamai suka ce takan haura gafara. Saboda ita aka yi gafaran zunubi, in kiyama ta tashi sai an karanta wa mutum kayi kaza kayi kaza, amma an yafe maka. Amma ita afuwa an ma shafe shi gaba ɗaya, kamar yadda za a rubuta allo a goge. Ko a kiyama ma za a tada abin wato Allah haka yake. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake gaya mana ga irin yadda Allah wanda ya aiko da wannan addinin ya aiko Annabi alaihi salatu wassalamu, ga irin yadda ake ta'amali da shi. Sai Annabi alaihi ya gaya mana kalmar da da ita Bukhari ya gama littafin na Sahihul Bukhari, shine kalimatani kafifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi. To ga yanda ake mu'amala da shi. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshe, ma suna da tsananin nauyi a cikin mizanin bawa ranar alkiyama, ko a nan ma za suna da nauyi sosai. Sannan kuma Ubangiji Arrahmanu yana son su, sai ya masa kirari da kalmar Arrahmanu, na nuna cewa Allah da wannan siffa yake da kuma ita yake mu'amala da halittarsa gabaki ɗaya. Sannan abin da yake ƙara nuna mana yanda Ubangiji yake da karamci, yanda wannan rahamar tasa take, shi siffarsa ce haka. A hadisi wanda Abu Idris al-Khulani ya zo da shi, wanda Annabi alaihi salam yake faɗa, hadisi ne kudusi, wanda Allah da kansa ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman. Ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci, ni na halicci kowa, ni na halicci komai. To a duk da wannan na fi kowa ƙarfi, na fi kowa iko, na fi kowa mashi'a, na fi tuhibbul afwa. To wannan ita ma siffa Allah ce, afuwu ne, mai yin rangwame ne kuma yana son rangwame. Shi afuwa ma malamai suka ce takan haura gafara. Saboda ita aka yi gafaran zunubi, in kiyama ta tashi sai an karanta wa mutum kayi kaza kayi kaza, amma an yafe maka. Amma ita afuwa an ma shafe shi gaba ɗaya, kamar yadda za a rubuta allo a goge. Ko a kiyama ma za a tada abin wato Allah haka yake. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake gaya mana ga irin yadda Allah wanda ya aiko da wannan addinin ya aiko Annabi alaihi salatu wassalamu, ga irin yadda ake ta'amali da shi. Sai Annabi alaihi ya gaya mana kalmar da da ita Bukhari ya gama littafin na Sahihul Bukhari, shine kalimatani kafifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi. To.
To ga yanda ake mu'amala da shi. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshe, amma suna da tsananin nauyi a cikin mizanin bawa ranar alƙiyama, ko a nan ma za suna da nauyi sosai. Sannan kuma Ubangiji Ar-Rahmanu yana son su, sai ya masa kirari da kalmar Ar-Rahmanu, na nuna cewa Allah da wannan siffa yake da kuma ita yake mu'amala da halittarsa gabaki ɗaya. Sannan abin da yake ƙara nuna mana yanda Ubangiji yake da karamci, yanda wannan rahamar tasa take, shi siffarsa ce haka. A hadisi wanda Abu Idris al-Khulani ya zo da shi, wanda Annabi alaihi salam yake faɗa, hadisi ne kudusi, wanda Allah da kansa ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman. Ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci, ni na halicci kowa, ni na halicci komai. To a duk da wannan na fi kowa ƙarfi, na fi kowa iko, na fi kowa mashi'a, na.